Imam Abu Dawud a cikin littafin Masail ya ce an tambayi Imamu Ahmad a gabana, shin ana yi wa sallar jana'iza du'a'ul istiftahi, addu'ar buɗe sallah? Sai Imamu Ahmad ya ce ma sami'tu, ban taɓa ji ba. Da haka ba a yin du'a'ul istiftahi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin Ahkamul Jana'iz ya kawo matsalar kuma ya ce ba a yi. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara wa malam imani da lafiya da nisan kwana, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce don Allah ina son ƙarin bayani akan halacci da haramcin ajiye abinci sai ya yi tsada sannan a siyar da shi. Ya ce malam, na ji wani malami ya ce wai za a iya ajiye abinci sai ya yi tsada a siyar, matuƙar abincin ba a ƙasar da ake amfani da shi aka yi shi ba, misali kamar shinkafar waje, foreign rice, wai babu laifi tun da ba a Najeriya aka yi ta ba. To wannan ƙa'idar da shi wannan malami da kace kaji ya faɗa, ni ban ji ta ba, ban kuma taɓa ganin ta ba, ban san waye sa ta ba. Ƙa'ida shine duk wani abin da ba a tsananin buƙatarsa to ba laifi lokacin kakarsa ka siya ka ajiye, idan ya ja baya ka fito ka siyar. Wannan shine riba, shine kasuwanci. Ba wai ana tsadarsa ka siya kuma ka daɗa ɓoyewa don ya daɗa wahala ka daɗa samun kuɗi ba. Wannan shi ake kira da ihtikari, shi shari'a ta hana. An gane ko? Amma daman ka'idar kasuwanci ai duk abin da kaga mutane sun siya sun ajiye, da farko lokacin ba a nema, amma sai su ajiye, sai ana nema sai su yi me? Sai su fito da shi su siyar. To ka gane akwai bambanci tsakanin yana wahala ka siya ka daɗa ɓoyewa don ya ƙara wahala ka samu kuɗi, wannan shine haramun. Amma baya wahala, kakarsa ce yanzu kowa a gidansa akwai, a karye yake, sai ka sa kuɗi ka siya ka ajiye, da an kwana biyu ya ja sai ka yi me? Sai ka fito ka siyar. Yanzu idan ka biya ka bincika albasar da muke ci yanzu ba ta yanzu ba ce, albasar yanzu ba ta zo gida ba. To da babu wanda suka sai albasa lokacin da take arha suka ajiye mana, da yanzu ba za mu samu albasar ci ba. Kuma dole ba za ka ce yadda suka siye ta a wancan lokacin haka za su siyar mana yanzu ba. Wancan lokacin kamar a baka arha, kamar ka ce sannu a ce ɗauki ka tafi. Amma yanzu fa tunda babu ita ta zama 'yar sarki. Yanzu ake bani labari 'yan kwanakin baya buhun albasa 3,000 3,000, amma yanzu 50,000 ake sai da shi. Ta yi daraja, ta tashi bana. Duk mutumin da yake sayan kayan miya na cefanen iyali ai ya san ana samun wannan yanayin. Wani lokaci sai ka ga kwandon tumatir gaba ɗaya bai fi 300 ba, amma wani lokaci sai ka zo kwandon tumatir sai ya kai 10,000. Na fata an gane. To wannan babu laifi. Amma da a ce yanzu ne da ake neman albasa kuma kana daɗa siya kana daɗa ɓoye ta, to wannan shine ihtikari, shine ba a so. Shi ma ihtikari wasu malamai sun ce kaɗai sai a abinci, banda sauran kayan masarufi waɗanda su ba dole ba ne. Yanzu mutumin da ya sai magi ya ajiye, dole ne sai da magi za a ci abinci? To amma mutane ne tunda sun lazamta wa kansu dole sai sun ci abinci da magi, shi yasa wani lokaci masu magin sai su ɓoye, sai a sha wahala sai su fito su siyar da kayansu. Abin da dole sai da shi za a rayu to shine in aka ɓoye shi, malamai suka ce an yi ihtikari a lokacin da mutane suke tsananin bukatarsa. Amma shi ma in ba lokacin tsananin buƙata ba ne, lokacin kakarsa ne da yalwarsa da wadatarsa, to babu laifi. Ina fata an gane. Da aka sawa'an ko a gari aka yi shi ko ba a gari aka yi shi ba, in dai ba lokacin bukatarsa ba ne ka siya ka ajiye, daga baya bukatarsa ta zo ka fitar ka siyar ka ci riba, wannan ba laifi ba ne. Amma ko a gari yake ko ba a gari yake ba, ana tsananin bukatarsa kana daɗa siya kana ɓoyewa don mutane su daɗa shan wahala kuma ka fito ka gallaza musu, to wannan shine haramci. Na fata an gane. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Allah ya ƙare mu baki da. Ya ce ina neman addu'a an samun ranar aure. Gaskiya kana buƙatar dama a sama ranar aure, don rubutun yadda na ga kayi shi da cananci. Ka san shi goro ta ko'ina sai ka gane shi, rubutu in yayi sai ka gane goro ne.
Dan in guda ya rubuta sai ka gaba ta lankwasu da kyau ba, dan shi kansa bai lankwasu ba, yana buƙatar a lankwasa shi. To Allah ya sa an sa a sa'a, kuma Allah ya hore maka ɗawainiyar yi, kuma Allah ya haɗa tsakaninku da alkhairi. ‘Yan baya kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa layin ya ja. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Ya ce yau shekara 1 da yin aure na, Allah ya azurta ni da ɗa namiji, saboda haka ina neman addu'arka da ta sauran mutane. An sa masa suna Abubakar Saddiq, amma malam za a iya kiransa da Musaddiq? Eh, za a iya. Allah ya masa albarka, Allah ya ba wa mahaifiyarsa lafiya, kai kuma Allah ya hore maka ɗawainiyarsu baki ɗaya. Allah ya tsare ka, ya tsare shi, ya tsare mu, ya tsare dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya daga fitintunin zamani. Allah ya sanya shi cikin 'ya'yan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su a gobe kiyama. Barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba wa ruzikta birrahu wa balaga ashuddahu. Takarda ta ƙarshe sanarwa ce ta lakca. Aka ce Masjidu Bilal bin Rabah, Sabon Fegi, layin Babban Gwarza, ko Baban Gwarza? Ina jin Baban Gwarza, ko Gwarza, kusa da Rugoji, Hotoron Arewa, Nasarawa Local Government, Kano. Wannan majalisi mai albarka suna sanar da 'yan uwa cewa za a yi lakca a ranar Litinin mai zuwa. Ni zan gabatar da lakcar mai taken zamantakewa a musulunci. Malamai masu taliki akwai Malam Abubakar Abbas, limamin Khalifa Usman, layin Fanandas, Hotoron Arewa, tare da Malam Rabiu Abdulkadir Afgani ya kasai. Sai kuma malam mai gabatarwa shine Malam Abubakar Musa Sadiq, limamin masallacin Dogon Bene, Tsamiyar Boka, Hotoron Arewa. Wurin yin lakcar masallacin Bilal bin Rabah, layin Baban Gwarza, Hotoron Arewa, Kano. Rana Litinin 23 ga watan 11 2020, lokaci bayan sallar magriba zuwa isha. Allah ya bada ikon zuwa. Wannan shine ƙarshen majalisunmu a wannan rana mai albarka. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai mu kuma rana mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika. Kafin mu tashi, ladaninmu na wannan masallaci mai albarka baya da lafiya, Malam Sale likita. Da haka muna fatan yan uwa za su sashi addu'a, Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa ya zama kafara dukkan sauran marasa lafiyar musulmi baki ɗaya. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, dangane da tambayar da ne satin da ya gabata.
To.
Abin da yake faruwa ne, idan aka zo za a yi sallar gawa, an ajiye makara, sai a ɗauki mutum a kai kai shi ya kalli gabas. Bayan an idar da sallah kuma a dawo da shi. Shi ne nake neman halaccin sa, malam.
To wannan ban san wani nassi game da haka ba, amma dai tunda kaga malamai suna yi, alamar yana da ƙanshin gaskiya. Kuma na farko, saboda shi mutumin ba shi ya kamata dama a kalla ba, kai da shi gabaki ɗaya kamata ya ku kalli gabas, don alƙibla za ku kalla, ba shi za a roƙa ba, Allah ake roƙa. Da haka duk da kai da shi ɗin da kake wa addu'ar, ku fuskanci Allah baki ɗaya. Kamar addu'a ce bayan an gama binne mamaci, wasu sai kaga sun yi da'ira sun sa kabarin a tsakiya suna kallon kabari. Ba kabari ake kallo ana addu'a ba, ai ba na kabarin kuke roƙa ba, Allah kuke roƙa. Bayan kun binne mamacin ku sai ku kalli gabas, Allah kuke roƙa, shi kuma mafuskantarsa inda ake kallo in za a bauta masa ita ce ina? Gabas. Wannan shine abin da ya kamata. Wannan yayi daidai ƙwarai da gaske, duk da dai ban san wani nasi ba zuwa yanzu da ya ce ai haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.